Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu dai, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyon, inda a yau zan yi bayani ne akan wasu hanyoyi waɗanda mutanenmu suke fitowa da su, kuma duk 'yan Najeriya ne, wanda ake cutar mutane da su. To, yadda za a yi ka kare kanka da kuma fahimtar ire-iren waɗannan abubuwan. Kamar yadda muka sani, ko da yaushe abubuwan suna ƙara taɓarɓarewa, scammers suna ƙara yin yawa a dangane da abin da ya shafi online ɗin nan. Ana damfarar mutane sosai, kuma wani lokaci har da laifin mutanenmu, saboda suna sanya son banza a cikin lamuransu. To, ana amfani da wannan raunin nasu na son banza da nuna abin gannan, sai a riƙa cutar su. Yawwa, sannan ire-iren hanyoyin nan ko da yaushe suna ƙara upgrade ɗin hanyoyin da suke cutar mutane. Ko da yaushe za a iya ɓullo maka ta hanyar yadda kake ganin ai ka san hanyoyin da ake cuta. Ko da yaushe suna yi ne yadda za su ƙara samun wasu hanyoyi waɗanda kai baka san da su ba, waɗanda suke cutar mutane. Kamar misali, ko jiya nan an turo min da wani message. Za ka kawai an turo maka message kamar cewa wannan message yana ma cikin spam. Ku diba ku gani, kawai sai kaga an turo maka message kamar haka: "Your account dik." Zan je ne in yi magana akan yadda ake gane airdrop wanda yake na ƙarya, airdrop wanda yake na ƙarya. Yawwa, amma kafin nan shine nake so in ɗan ƙara baku wasu hanyoyin waɗanda ai ba cikin airdrop kaɗai ake cutar mutane ba, da irin su free sale na coins, ire-iren waɗannan abubuwan ma. Kawai haka nan da kaga an turo maka wannan, a ga account nan, ga username, ga password, sai kai tunanin cewa a to ai wannan abun ma ai ga yanan gurin, kamar irin mistake aka yi aka turo maka da account number aka turo maka, wai sai ka ce kai kuma a bari in yi maza maza in danna wannan link din, in je in yi login, sai in kwashe kuɗin. Kana zuwa zaka ga an ce maka a minimum withdraw bai kai ba, ko kuma a ce sai ka sai pin, ko kuma a ce sai ka kai VIP 1, ko kuma dai a ce wani abu dai ga sunan da sauransu. Kamar da kuke gani, jiya bayan na receiving wannan message din, ku diba ku gani, ƙarfe 12 da minti 7 wani abokina yake min magana. Bari ku ji abin da yake cewa. Shi ma da same irin wannan abin ne aka turo mashi. Kuna gani? Bari in yi searching ɗin shi. To, gashi nan gurin. Okay, na yi wiping ɗin WhatsApp ɗina. To, shi ma dai same abin da aka turo mai kenan. Wai yana man magana ta ya za a yi dan Allah in yi mashi P2P a Binance, in sai mai dala 50. Ga yanan gurin wani abu ne aka turo mai by mistake. To, yana so ne ya sauri ya cire kuɗin ka abin ga. Nace, haba Muhammad, kanka mai da kanka wawa mana. To, irin waɗannan abubuwan suna nan suna ta faruwa da yawa. Kamar yadda kuke gani, kamar nan gurin shi ma nan wani group ne. Kamar yadda kuke gani a Telegram ne, za ku riƙa tsantar kanku a cikin waɗannan groups ɗin kala-kala, kuma duk yawancin shiga airdrop ne. Sai ka ga cewa ai a'a, idan na airdrop ko na register da wani platform ko ai ba wani scamming ɗina suka ba, tunda ban sanya kuɗi ba. Shi kanshi rashin sa kuɗin da baka yi ba, shi kanshi wata hanyar ne, saboda bayananka da ake ɗauka su ma gwanjansa ake yi, ana zuwa ana sai da su. Kamar misali, number wayarka sai da ta ake yi, email, password, duk suna iya yin guessing ɗinsa a Facebook account ɗinka. Haka nan sai ga an hacking na account, ka zo kai ta fama, ko kuma su guessing ɗin email ɗinka da password ɗinka, su guessing ɗin shi a Google account ɗinka. Da sun samu sun yi wannan already, kawai shikenan za su yi hacking ɗin email ɗinka. Saboda haka wannan abubuwan duk suna nan sun addabe mu. Kamar da kuke gani, nan wani group ne, nan wani group ne na Binance P2P. Duk da duk na ma fidda kaina a cikin waɗannan groups ɗin. Su kuma wannan groups group ɗin kawai zaka samu kawai sai ka ji wani ya ce ina da dala 100 for sale, akwai wani mai siya? Dan nan sai wani ya ce, "Yes, zan siya, nawa ne price?" Sai ya ce 550. Yanzu dala tana kusan 800 ma, jiya har 800 sai ya ta kai. A kawai sai a ce maka ai ga ta nan dala 150, wai 550 ko 600 ko 650 ko 700. Kawai sai ya ce, "To shikenan, admin, drop account detail." Sai admin ya aje. Shikenan sai kaga an tura kuɗi. Shikenan sai a ce turo account detail ɗinka duk cikin group ɗin, saboda duk waɗannan da masu sayan da masu saidawa duk a tare suke cikin group ɗin. Shikenan sai kaga an saida. Kamar yadda kuke gani nan, bari mu nemo wani ku ga irin yadda misalin su yake. Kuna gani nan gurin da sunan buyer transfer fund to escrow account with sending fee. Zaka tura shi a matsayin admin ɗin, shi zai zame muku matsayin Binance kenan, shi zai zama muku alƙali. Kai ka tura mashi kuɗi, wancan kuma in ya tura maka USDT sai ya saka maka USDT, kuma sai ya saka ma mai saidawa kuɗi. A matsayin haka suke yi. Amma da zaran ka tura kuɗin ka, kai wanda kake ba tare da su ba, wallahi sai dai ka tsinci kanka ga babu kai a cikin group ɗin. Saboda haka waɗannan duk scammers ne, scammers ne na fitina, cuta kawai suke a cikin group ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, bara mu je ku ga, mu ga in za mu nemo wani misali.
A kamar da kuke gani daga nan gurin, ga wani zubi ne ya ce, "Hello everyone, please I need 200 USDT." Sai wani yake ce mashi akwai ta available a ₦670. Sai zubi ɗaya yake cewa ya dai saya 650. To sai ya ce deal, ma'ana kenan ya yarda. To shikenan sai aka yi lissafi, to $200 ta kama akan 650 ta kama 130. Za ku ga kai da kake cikin group ɗin ba tare da su ba, za ka ga an yi na ana haka, ya ka ɗauka da gaske ne, duk ai sayan da sayarwar ne ake yi. Kuna gani ga yanan, "Can we proceed to the group admin?" To shikenan sai a tafi. Kamar yadda kuke gani ga yanan, sai a ce admin a drop account details, sai admin ya aje. Kuna gani, sai a aji dandanan on the payment now, sai a nuno haka ana can. Ga yanan, kun gani, ga yanan an biya kuɗi. Kuna gani, ga yanan an biya 130,200. Sai a tai shikenan not, shikenan gashi nan sai a ce drop wallet address, sai ya aje TRC20. To shikenan sai a tai, gashi nan sai an ce an tura mu USDT. Shikenan yanzu shikenan USDT ta shiga. Sai mai sai da ya turo account number ɗin shi, shi kuma sai a tura mashi kuɗi, sai admin ya ɗauki ₦200. Duk wannan abin da aka yi, kana gani? To kai da baka sanya abin yake ba, kai da baka sanya abin yake ba, kuma inda za ka gane wannan abin cuta ne, ku jira ku ga. Kamar yadda kuke gani, wannan group ɗin, wannan ya mun magana tun August, 30 ga watan August, ya ce man yana da USDT available. To ban mai magana ba sai jiya 29 October, na ce mai how many? Kun ga tun lokacin, amma hanyar yana nan a gare da ita. Sai na ce mai guda 17 nake so. To daga nan muka fara ciniki. Kamar yadda kuke gani, ya turo man a 650 duk ɗaya. Na ce mai ina son ƙwara 17. Ga yanan ya dinga kira na, dinga kira na, har ma ya sanya ni a cikin group ɗin. To gashi nan gurin, ga yanan ya man voice, ya ƙara kira na, na yi cancel ɗin kiran, kamar yadda kuke gani. To ga yanan gurin cikin group yanzu suna jira ne in yi payment, ni kuma na aje wallet address ɗina, ina so ne a tura min kuɗin. Kun gani, sai ina gama, wato admin drop account detail, ga admin na ya aje account detail, sai in tura. To nan gurin ina tura kuɗi za su fidda ni cikin group ɗin, duk macuta ne, kamar yadda kuke gani. To yanzu idan na zo misali kawai sai in yi wata magana haka wata ɓata musu rai, already na riga da na yi copy ɗinta. To ina yin wannan magana haka, ku ji za ku gani dandanan za ku ga babu ni a cikin group ɗin, kawai an fidda ni, an yi decline ɗina. To wannan shine abubuwan da suke. Saboda haka gaskiya a yi hattara, a yi hattara. Waɗannan abubuwan suna nan da yawa, ana ta fama da su. Ko kuma irin wanda zaka ga a wani ma ta WhatsApp za a turo maka, wani kuma za a turo maka ta email, wani lokaci za a turo, duk dai akwai hanyoyi da yawa. Ku tsaya ku ga. Kun gani? Kun ga an fidda ni? Kun gani an fidda ni, yanzu babu ni, shikenan na ɓace daga cikin group ɗin. To wannan shine abin da suke yi. Wannan shine abin da suke. Yanzu idan da kuɗi na tura, ina turawa za su goge duk wani chat ɗina. Telegram ba kamar WhatsApp ba ne, za su iya goge duk wani chat ɗina da duk wani abu na. Shikenan can gurin sai dai in ga babu ni. Kamar yadda kuke gani, wannan shine ɗin wanda yake kira na. Kun gani? Har ya goge voice ɗin da ya min. Kun gani ga yana? Yanzu ma ina jin ya ma yi blocking ɗina. To wannan shine abubuwan da suke yi. Sai kuma mu tafi kai tsaye na airdrop ɗin kamar yadda kuke gani. A wannan shi a jiya na ga ana talla wani airdrop wanda shi ma ne ya fara sa ni in yi wannan bidiyon. Don saboda airdrop ɗin nan 90% kai 99% ma, saboda kamar a samu legit airdrop guda ɗaya, wallahi ana iya samun ƙwara 99 waɗanda duk na ƙarya ne. To kamar yadda kuke gani, bari mu ga, gashi nan wani coins ne ZFM. Kamar yadda kuke gani, wannan shine group ɗin da ya buɗe, yana ta encouraging ɗin mutane akan su siya miye miye. Gashi nan ana airdrop, zaka je kai airdrop a Telegram. To yadda zaka yi bincike akan wannan ZFM ɗin, kamar yadda kuke gani, bara mu je Telegram. Kun ga ga yanan robot ne. To yanda zaka iya bincike akan wannan, na ga wannan bidiyon ya yi tsawo har minti 9, saboda haka zan yi cutting ɗin shi sai in sake aje wani bidiyon. Sai ka bibiyo mu da Allah ka ga yadda zaka gane irin waɗannan airdrop ɗin. Akwai abubuwan da ma da ka kalle su za ka gane cewa airdrop ɗin nan na ƙarya ne ko na gaske ne. Bari in ɗan yi cutting ɗin bidiyon, mu haɗu a bidiyo na gaba, zan aje shi insha Allah.